Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji membobin hukumar ƙirga kuri'u sun fara aikinsu a hukumance a ƙasar Kamaru. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A ranar Juma'a 17 ga watan Oktoba na 2025 a birnin Yaounde, membobi 25 na hukumar da ke da alhakin ƙirga kuri'un zaɓen shugaban kasa a Kamaru sun fara gudanar da aikinsu a hukumance. Wannan matakin na zuwa ne bayan gudanar da zaɓen shugaban kasa a ranar 12 ga watan Oktoba, wanda ya janyo cece-kuce daga jam'iyyun adawa da dama. Rahotanni sun bayyana cewa hukumar za ta yi nazari kan sakamakon da aka tattara daga sassan ƙasar tare da tabbatar da ingancin kuri'u kafin sanar da wadda ya yi nasara. A halin yanzu an shigar da akalla kararraki 11 gaban kotun tsarin mulki ta ƙasar, wadda ke neman soke sakamakon zaɓen baki ɗaya ko wani ɓangare. Masu lura da harkokin siyasa sun ce wannan mataki na hukumar ƙirga ƙuri'u yana da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da gaskiya da adalci da tsarin zaɓen ƙasar, musamman bayan wasu 'yan takara uku suka yi zargin tabka magudi a wasu cibiyoyin zaɓe. Hukumar ta ce za a gudanar da aikin ƙirga ƙuri'u cikin gaskiya da bin doka, tare da tabbatar da cewa sakamakon da za a fitar ya kasance bisa hujjoji da aka tabbatar da su. A wani hannu kuma ku ji shugaban babban bankin duniya Ajay Banga ya bayyana cewa yawan al'ummar Najeriya zai karu da kimanin mutum miliyan 130 nan da shekarar 2050. Banga ya faɗi hakan ne yayin taron shekara-shekara na Bankin Duniya da asusun ba da lamunin kuɗaɗen waje IMF na shekarar 2025. A cewar hukumar ƙididdigar yawar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yawan al'ummar Najeriya a halin yanzu yana kusa da mutum miliyan 237.5. Da yake jawabi a taron, Banga ya ce Najeriya za ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe mafi yawan jama'a a duniya nan da shekarar 2050. Najeriya za ta karu da kimanin mutum miliyan 130, wadda hakan zai tabbatar da matsayinta a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashe mafi yawan jama'a a duniya. Ya kara da cewa Zambia za ta kara kusan mutum 700,000 a kowace shekara, yayin da yawan al'ummar Mozambique za ta ninka sau biyu kafin shekarar 2050. Ina mai cewa muna rayuwa ne a cikin ɗaya daga cikin manyan sauye-sauyen tsarin jama'a a tarihin ɗan adam, in ji Banga. Nan da shekarar 2050, fiye da kashi 85 cikin 100 na al'umman duniya za su kasance a ƙasashe da a yau muke kira ƙasashe masu tasowa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.